Zafin nema baya kawo samu. Akwai wani mutum matsiyaci ne ƙwarai da gaske, ba shi da komai sai gatari da jakuna biyu. Sana'a tasa kullum sai ya tafi ya saro itace ya ɗora wa jakunansa ya kai kasuwa ya sayar, su yi awon abin da za su ci rannan. Allah ya yi mutumin nan ba mai kasala ba ne ko kaɗan, rani da damina, komai ruwa komai ɗari bai taɓa makarar tashi ba. Shekararsa kamar 7 ke nan yana itace bai taɓa fasawa ba, ko da da rana ɗaya. To ce ma ya fasa, me za su ci rannan? Ga yara ƙanana, da 'ya'yansa ma sun tasa ne, da za su shiga taimaka masa. Amma duk da tarin ƙoƙarin nan nasa bai ƙulla komai ba, yana nan a matsiyacinsa. Ran nan ya gaji, zuciyarsa ta ɓaci, ya zauna shiru ya rasa abin da ke masa daɗi nan duniya. Ya ce, kai na gaji da wahalar banza. Mutum ya yi ta wahala shekara da shekaru, amma duk da haka bai ƙulla komai ba. Nan gaba in Allah ya yarda na bar sake tafiya jeji gurin saran itace. Bari in yi kwanciyata, idan da nufin nan gaba in yi arziki, ina bisa gadona ya zo ya iske ni. Kashegari ya yi kwanciyarsa har lokacin tafiyarsa jeji ya yi har ya wuce bai tashi ba. Matarsa ta tashi ta gama duka aikace-aikacen gida, ba ta ji motsin mai gida ya tashi ba, sai ta shiga ɗaki ta gani ko lafiya. Da ta shiga ta iske shi ya mimmiƙe a gado, ta ce masa, mai gida, mai gida, yau lafiya baka ji gari ya daɗe da wayewa ba? Ya kamata ka tashi hakan nan mana, ka tafi neman mana abin da za mu ci. Shi mai gidan koma ya ta da kai ya dube ta, sai ya ce, haba uwar gida, in tashi in yi miki aikin me? Ta ce, a yau ba za ka tafi jeji ba ne? Ya ce, ba zan tafi ba. Ina amfanin dukan wahalan nan da na ke yi shekara da shekaru, tun da yake zan fita tun da jijjifi in tafi jeji, duk da haka da ƙyar zan sami abin da zan ciyar da ku. Ta ce, to mai gida, haka Allah ya yiwo mu, sai mun fafata sa'an nan mu samu. Kowa ka gani nan duniya kuwa haka yake, ba wanda ke kwance a gado. Yaya za mu yi mu da yaranmu? Sai mai gida ya ce, ni dai yanzu abin da zan iya ce miki da wahalar banza ta neman arziki, idan da nufin in yi arziki a nan gaba ya zo har bisa gadona ya same ni, amma na daina wahalar banza har abada. Matar ta durƙusa ta ce, haba mai gida, kada dai tsiya ta sa ka haukace mana. Duk duniyan nan wa ka taɓa gani yana kwance arziki ya zo ya same shi a bisa gadonsa? In ba ya tashi ya nema ba. Tashi saɓa gatarinka, fita da jakuna ka tafi jeji ka yi abin da ka saba yi. Ya kamata ka gode wa Ubangiji Allah da ya baka ƙarfi da lafiya. Tashi, yau ba mu da ko ƙwara a gidan nan. Mijin ya harare ta ya ce, ke na ce miki ban gode wa Allah ba ne? Ki rabu da ni, ko muna da hatsi ko ba mu da shi, ni ban kula ba. Hasali ma dai na fi abinki, kada ki ƙara wahalar da ranki a banza. Duk duniyan nan babu abin da zai sa in koma saran itace. Matarsa ta yi ta yi da shi amma duk a banza, har ta gaji da 'yan surutanta ta tashi. Ba ta daɗe da tashi ba sai wani maƙwabcinsa wanda ake kira Sambo ya zo gidan ya sallama. Matar ta fito suka yi gaisuwa, ya ce mata ya zo ne ya roƙi arziki wajen mai gidanta ko ya yarda ya ba shi aron jakunan, yana da wani aiki ne, har shi ma idan yana da zarafi yana so ya zo ya taimake shi. Sai matar ta shiga gida ta shaida wa mijinta ana sallama a ƙofar gida. Mijin ya waiwayo da hushi ya ce, na riga na gaya miki, duk garin nan babu wanda ya isa ya fito da ni daga kan gadon nan. Ko wane ne yake son ganina ya shigo. Sai matar ta koma ta shaida wa Sambo. Sambo ya shigo ya mayar wa mai gida da jawabi kamar yadda ya gaya wa matarsa. Amma mai gidan ya ce, wayyo, na riga na yi rantsuwa ba zan tashi daga nan ba, babu kuwa abin da zai sa in sake magana ta. Sambo ya ce, to in ba za ka ba, ka ba ni aron jakunan ka, idan na komo na taimake ka da abin sayan goro. Mai gida ya ce, haba don wannan, tafi da su sai ka komo. Sai Sambo ya kama jakuna ya ɗaura musu mangala ya fita. Ashe abin da ya sa yake neman aron jakai.
Kenan. Ya gano wani wuri ne inda ɓarayi suka ɓoye waɗansu kuɗi gangariyarsu cikin wani kogon dutse. Sambo yana tsammanin kuɗin sarkin garin ne, don yau bai fi kwana 3 ba da waɗansu ɓarayi suka shiga taskarsa suka yi masa ƙat. Ana kuwa tsakiyar neman su ne a lokacin nan, saboda haka yake so ya kwashe kuɗin gaba ɗaya kafin a gane. Da isarsa wurin sai ya yi ta ɗibar kuɗin yana zubawa a mangala. Ya ɗiba gwargwadon yadda jakunan za su iya ɗauka. Ya sami wani tsumma ya buɗe da ƙyar yadda ba za a gane abin da ke ciki ba. Ya ɗauki wata 'yar hanya zai koma gida. Yana cikin tafiya kwaram sai ya hango waɗansu dogaran sarki guda biyu, abinka da mara gaskiya. Yana tsoron kada su gane abin da yake ciki. Ya sani kuwa idan suka kama shi suka tafi da shi wurin sarki, shari'arsa kashewa ce. Saboda haka ya runtuma da gudu ya bar jakai. Su kuwa suka kama hanya, dama tun sun saba bi zuwa itace, suka nufi gida ba su zame ko'ina ba sai a turkensu. A lokacin nan kuwa matar gidan na waje na tsigar tafasa, sai ta ga jakuna da kaya niƙi-niƙi, da ƙyar suke cire ƙafa. Ta sheƙa a guje tana kiran mijinta ya fito, ga jakuna sun komo ɗauke da wani abu mai nauyi. Da maigida ya ji ta sha masa kai da kira ya ce, "Haba don Allah, na ce kada ki dame ni, sau nawa zan gaya miki ba zan fito ba." Da dai ta ga mijinta ya ƙi tashi sai ta tafi wajen jakai ta buɗe mangalolin, sai ga ƙarfe tsabar su sulalla jawur, sai ɗaukan ido suke. Da ganin haka sai ta sake sheƙewa a guje wurin mijin ta ce masa, "Don Allah ka fito maza, ashe gaskiyarka da ka ƙi tafiya itace, yau kana jiran arziki ya zo maka har gado, ga jakunan nan sun komo ɗauke da sulalla, na rantse har da kabarin tsohona, yau duk ƙasar nan babu wanda ya fi mu arziki." Da dai gogon naka ya ji haka sai ya yi farat daga kan gado ya nufo waje da gudu zuwa wajen turken jakuna. Matar ta kama masa ya sassauke mangalolin ya buɗa sai ya yi hawaye don murna, da shi da matarsa suka kinkime suka je suka ɗura cikin tukwane. Ya dubi matar ya ce, "Uwargida, yanzu kin ga abin da na gaya miki ya zama gaskiya ba gaskiya ba? Arziki abu ne mai wuyar kan gado. Muddin kai ne kai ke nemansa, shi kuwa sai ya daɗa guje maka. Amma in ka guje shi sai ya neme ka har inda kake." Matar ta ce, "Wallahi na dai yarda gaskiyarka maigida." Azahar ba ta yi ba sai ga Sambo ya biyo ya tambayi maigida kayan da jakunan nan suka kawo. Da maigida ya gane kuɗin nan ba na Sambo ba ne, shi ma lallai akwai yadda aka yi ya same su, sai ya ce, "Allah ya ba ni ina kwance, duk duniyan nan kuwa ba mai karɓar su. In kana jin wani abu yi ƙara." Sambo ya san kuɗin sarki ne, lallai in ya faɗi aka gane kashe shi za a yi. Saboda haka ya ce, "Je ka, na ji Allah ne ya baka, amma kai kuma yadda Allah ya baka in kana ƙaunarsa ka taimake ni." Maigida ya shiga ya kawo fam 20 ya ba Sambo, ya karɓa ya wuce yana cewa, "Ka ga halin 'yan adam, ba su ganin mutum ya yi abu, su ma sai sun yi masa abu." Mutanen da ke nan duk gaba ɗaya suka yi tafi suka ce, "A'a, yau mun ji abin mamaki, ashe mutane ba su sani ba ne suke wahalar da kawunansu a banza." Waziri Aku ya ce, "Ranku ya daɗe, kada ku bi ta wannan, ba kullum ake kwana a gado ba. Limamin sama jannati da ya kwaikwayi wannan bai ji gidan daɗin ba."